Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Wato ana wata ga wata. Wato mai girma shugabar jam'iyyar fatin APC na kasa gaba ɗaya kenan, wato Dr. Abdullahi Adamu Ganduje, wanda kuka sani da tsohuwar gwamnan jihar Kano, shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba, saboda dama siyasa da sirrin siyasa. A shi ma Abdullahi Ganduje ya buga girji, shi ma ya ba da abincin palliative na shi na gefensa da kuɗinsa ya siyo ya kawo. In kuka duba wayannan hotunan, za ku ga wato da Gawuna da Garo da kuma shi shugaban fati Abdullahi Ganduje, wanda shi ma ya ce ba za a basa baya ba. Insha Allahu za su taɓa ƙoƙarin su ma su gani me ya kamata su yi a cikin wannan tafiyan. Su ma sun volunteer, sun kama jama'ar Kano su ma abincin palliative da kuɗin su, ba da kuɗin gwamnati ba. Kuma suna maganganun kamar cewa wato Abba Kabiru Yusuf yana amfani da kuɗin gwamnati ne ke tafiya, wato yake yi wasu abubuwa a jihar Kano, duk da cewa dama a doka haka ya kamata Abba ya yi, amma kasan yan adawa kuma da kuma dole san samu wannan saboda kishi. To Allah ya sa a Abdullahi Ganduje shi ma ya yi abubuwan da kyakkyawan niyya ne ba da mummunan nufi ba. Allah kuma ya bashi ladan aikin da yake ma al'ummar jihar Kano, duk da cewa ba shi ne gwamnan jihar Kano ba, amma dan ganin cewa jama'an sa na jihar Kano suna cikin farin ciki da walwala, shi yasa shi ma ya volunteer ya kawo musu abincin palliative da kuɗinsa, ba da kuɗin gwamnati ba. Kuma wai suna tunani kamar cewa shi Abdullahi Ganduje yana amfani da wannan damar ne saboda wato al'ummar jihar Kano su ma su kara san wato mai girma Gawuna kenan a matsayinsa wanda aka ba gwamna a kotu. To Allah ya shigo mana gaba. Assalamu alaikum.